Kafin mu kammala, za mu dawo maganar nan ta Annabi Dauda insha Allah.
Insha Allah.
Ƙara yin waɗannan bayanai, mutane su ƙara fahimta. Mun ga Mustapha, mutane sun ji sunanka ko labarinka, suna ganin wani mutum ne masanin harkokin tsaro, wanda kuma irin mutane irin ka ake nema a ƙasa waɗanda za su taimaka a dawo da tsaron nan. Me za ka ce kan tsaron Najeriya, musamman kan wannan takara?
Na ɗaya, akan waɗansu irin halaye na waɗansu masu neman mulki ne, ba na sai da kaina domin in ce na iya wani abu. In har akwai amana, akwai gaskiya, na yadda zan bi kuma zan faɗa. Abin da zan iya zan faɗa, abin da ba zan iya ba zan faɗa. Amma magana harkokin tsaron Najeriya, duba shi zuwa nan gaba, akwai abubuwa na ban tsoro da damuwa sosai, saboda harkar cinikayya ta duniya ta canja a yau. Ba lalle ba ne yanzu dala ta Amurka ta yi tasiri. Yanzu ƙarshen ta au kuɗaɗen ƙasashe, au maganan gold da shi za a riƙa amfani wajen siyan mai. In kuma har haka ne, to ƙasashen da Allah ya ba wa gold yake shimfiɗa a ƙasa ba su ɗauka ba, to suna tare da badakala mai nauyi nan gaba. Ma'ana, za a iya haddasa musu fitinu masu nauyin gaske, kuma a ɗauke gold ɗin da ƙarfi da yaji. An yi wa Mali, an yi wa sauran, an mana a Boko, maganan Boko Haram a Borno, an yi a waɗansu wurare, ana yi kuma har yanzu a arewa maso yamma. Wayannan ka duba kenan, tun da yake harkar duniya ta fara canjawa haka, an koma ga gold, to Najeriya sai ta shirya wa kanta da kanta wani sabon salo daban. Domin gaskiyar magana shine, kuma bana haufin faɗan wannan, ko a gaban shugaban ƙasa zan faɗa sau dubu, soja da aka bari ya zauna da ɗan sanda suka yi aikin cikin gida na tsaron cikin gida har ya wuce shekara, to wannan sojan ya bar aikin, ya bar kwarin ƙarfin hali na soja.
Mazantakarsa ta
Ta sauka, ya zama ɗan sanda. Shi kuma ɗan sanda, saboda zamantakewa da soja, wannan abin da aka sani na tausaya wa talaka da kare talaka, da cewa shi ya zo ne ya tabbatar da doka amma cikin kare ƙasa da talaka, to wannan abin ya tashi daga ɗan sanda ya koma halin soja. Saboda haka baka da soja, baka da ɗan sanda, sai an sake lale kowane, an sake gurbin shi, an sake ilmantar da shi akan tsarin nasu.
Wato kowa ya sauka daga ainihin
a inda yake. Saboda haka zaka ga tsaron cikin gidan zai ta tabarbarewa ne a kullum, har sai kun janye kowa, kowa ya koma inda yake. To ballantana a ce daga sani na fa, ba yanda kowa yake nashi wani, na yi bincike da zurfi. Yau shekarar Boko Haram 21. Yau wannan wata muke? Watan Mai, da wata 6 kenan. Shekara 21 yau da wata 6 tsawon Boko Haram a Najeriya kenan. Kuma da ɗan sanda da police ne ake ta haɗa su suke ta wannan badakalar.
Amma mun zo lissafin mu wajen zuwa zo sama, mukan ce daga 2009 ne zuwa
A ina? Daga 1 ga watan Nuwamba 1999, 1999.
Lokacin da aka dawo farar hulan nan.
An dawo farar hula kenan aka kawo shawarar yin hakan. Daga wannan karan ne aka fara wa su wannan Yusuf magana. Daga wannan karan suka fara fatattakan police daga Borno. Yaran 'yan sanda wanda ni ne training su suka zauna tare da Janar Abacha, ana prison aka tambaye ni na faɗi inda suke, na faɗi inda aka watsa su da irin abin da na koya musu. Su ne 'yan sanda suka fara ɗauka 1999, aka je akan su fatattaki wanda suka fara karkashe su. So su ne suka yi tasiri, daga nan ne komai ya fara. Ai Boko Haram yin ta aka yi, kuɗi aka ba su, makami aka ba su, ƙwaya aka ba su, da bindigogi ake shigowa a ba su. Waɗansu bindigogin ma ai na ECOMOG ne zuwa Liberia, amma sai a juya shi a kai Chad, daga Chad ake shigar da shi Borno. Wanda duk suka yi wannan badakalar kuma an san su, kowa ya sani. Amma yau kaga irin abin da aka yi na kashe-kashen nan, Allah kaɗai ya sani. To wannan magana tsaro, abin da ke damuna yanzu shine magana tafiye-tafiyen bindiga wacce take harbo jirgin sama ma ita take shigo Najeriya. Akwai ƙasashe huɗu: Najeriya, Mozambique, Mali da DRC Congo. Duk bindigogi da suke harbo jirgin sama ta nan ƙasashen ne ake sayarwa, sai sun shigo Najeriya sai a raba su wannan sauran ƙasashe uku: Najeriya, Mozambique, Mali da DRC Congo. Duk wannan bindigogin waɗansu daga Koriya ne, sai su sako passport irin na China, sai su shigo da su Najeriya su siyar su koma. To wannan bindigogi ana sai da su har Mali, har Burkina, Inda duk yan wannan masu faɗace-faɗacen su suke siya. Ka san harsashin ta babba ne kuma za ta iya saukar da jirgin sama. Wannan mun taɓa kai wa hukumar tsaro ta Najeriya su tashi tsaye su sani, har su ga shugaban ƙasa a bada doka mai kyau a tare inda wannan abubuwan suke shigowa ta ruwa, saboda hatsarin da irin wannan bindigar take da shi. An yi ba a yi ba, Allahu alam, ban sani ba, amma mu mun yi namu fi sabilillah.
Wato mun ga zuwa Mustapha, kafin mu sake dawo harkar siyasa. Wato bayan da aƙida da ake ɗauka cewa wani wa'azi ne aka kawo ya sa wasu suka shiga wannan harka ta Boko Haram, a sai ma wasu ne suka kirkiro abin kenan.
Waɗansu ƙasashe ne guda huɗu na Turawa da waɗansu manyan 'yan Najeriya, shine gaskiyar magana. Sun ƙirƙiro Boko Haram ne saboda su ɗauki abin da Allah ya ajiye a Borno. Dukiya da Allah ya shimfiɗa a ƙasa, akwai wani abu da ake kira rare stone, akwai blue diamond, akwai green diamond. Waɗannan abu uku tsadarsu a duniya ta isa, kuma su suka fi kowanne abu daraja. To tun sannan su Boko Haram na gaba-gaba na faɗa, amma a bayan su ai tona ake ta yi kawai tsakanin Sambisa har zuwa Lake Chad. Wannan zirin ai abin da Allah ya ajiye nan, Allah kaɗai ya bar wa kansa sanin arzikin da ke nan. Arzikin da ke nan a Borno kaɗai ai ya ishi ba Najeriya kawai ba, ya ishi sauran ƙasashen Afirka. Su wanda suke yin sun sani. To amma ka duba yawan mutanen da aka kashe, malamai, mata, maza da yara. Ka duba yawan dattijawa da aka je, ka duba masallatai a sa bom, coci coci a sa bom, a haɗa ko ina makarantu a sa bom, a yayyanka mutane, duk ba ma'ana. Su wanda kaga suna yin hakan nan da ƙwaya ne da bindiga. Ƙwayan nan kuma da ake ba su sai wanda ya sani. In ka haɗa zakami da chemical, akwai wani chemical wanda aka yanka yana jin yana dariya yana murna dan bai jin zafi, bai san me yake faruwa ba. Shi mai yankawan bai damu ba, shi wanda ake yankawan bai damu ba. Kai da kake kallo da yake kana da hankalinka, kai ne kake cikin tashin hankali. Amma su abin da suke sha ya fi ƙarfin tunanin mutum, ba tunani ne na mutane kawai ba. To kuma ƙasashen da suke kawo wannan suke ba su, su ne ƙasashen da kuma Najeriya wani ɓangaren ta ce ai ƙawayenta kenan. Ni kuma ana salon shi san tunanin da abin da muka gani muka sani shine cewa waɗannan su ne maƙiya Najeriya. Allah zai kawo lokacin da za a nuna ka san na sani, kuma ka san abin da kuke yi mun sani, kuma don a canja salo. Amma haka za mu yi ta tafiya babu hankali a ciki. A yau zamanin duniya na yau ga abokanai nan a duniya barkatai. Ba za ka ce waɗannan abokanan da su na fara ba kuma ba zan taɓa canja ba, duk da kaga ana cutar ka, babu hankali a nan.
Tun haka ne, Manjo Hamza Mustapha, mai kawo kuma na arewa maso yamma da ya shafi satar mutane? Da abin ya faro daga satar shanu ne ya koma kuma satar mutane.
Na arewa maso yamma gold ne. Gold da suka gani a Zamfara da kaɗan a Minna. To kuma tsoron irinmu shine binciken da muka yi shine daga Sokoto har zuwa Kwara duk gold ne Allah ya shimfiɗa a ƙasa. A tsakanin waɗansu jihohin akwai diamond, tsakanin Sokoto da Zamfara akwai diamond, tsakanin Kebbi da Niger akwai diamond, tsakanin Niger da Kwara akwai diamond, har wani ɓangare daga Kogi State. To duk wannan Allah ne ya shimfiɗa wannan arzikin, kuma ba mu gano ba tukuna. Na Zamfara shi ma saboda ta ɗan hau tudu waɗansu wuraren, shi yasa kake gani daga an tono kaɗan a gane. Haka ma a Niger ɗan tono kaɗan za ka yi za ka ga gold. To su kuma mutane yanzu wanda suke cutarwa Najeriya shine suna amfani da tauraron bani Adam. Daga sun hango sun gano inda dukiyar take, to duk yadda za a yi sai an haɗa ku faɗa ku tsakanin ku iku, ku rasa dalilin me ya faɗa. Yanzu misali wanda kaga suna ta kwashe mutane sai ta harba mutane a ƙauyukansu a menene, sai ka rasa wa ke ba su bindigogin nan. Mashin ka ga mashin kamar 500, ɗari dubu, yanzu wa ke ba su? Ko kuɗin man mashin, kuɗin mai da mashin ɗin yake sha da sabis ɗin mashin ya isa kuɗi. Wa ke ba su artashin? Ka duba tsadan artashin nan. Wa ke ba su abinci? Su duka su taru su ci abinci sai ta yawo gari gari suna rusarwa, banda wanda suke ɗauka a gurin mutane. A tare da su akwai kuɗi da yawa. Ya sunan ƙasar da take ba su? Suna da, za ka gansu da laptop, wannan abin na nasara. Wa ike gaya musu ta laptop guri kaza za ku, a guri kaza za ku zo? Wannan helicopter da suke zuwa suna zuba musu abu su ajiye su, su ɗauka makamai da abinci da ƙwaya da kuɗi, wa na ina ne? Ya aka yi har yanzu jami'an tsaron Najeriya ba su san wannan fararen helicopter ina suke zuwa ba? Helicopter ai bai tashi sama da yawa. In ya tashi a cikin ƙasashen Afirka, wace ƙasa ke zuwa ke buya? A cikin Najeriya ne ko ƙasashen nan makotanmu ne?
Ya aka yi aka kasa sani? Ya aka yi ba a gaya mana ba? Ya aka yi ba a gaya gwamnati ba? Ya aka yi haka? Ya abin ko aljanu ne suke hawa jirgin? To in ka duba haka za ka gani akwai maƙarƙashiya mai nauyi, kuma mutanenmu ne suke ta mutuwa. To kuma daga yanda duk abin shi ne na kai maka magana da fara, na ce fasali na duniya akan magana cinikayya ya koma, zai koma ga gold. In ko ya koma, to fitina da za ta zo wa arewa maso yamma tana da nauyin gaske. Wannan ma somin taɓi ne, kuma ba tsoratar da kowa nake ba, ina magana fi sabilillahi daga abin da muka sani ne. In suna gani a satellite cewa eh, wannan abin yana nan, to lallai sai an sake wani tsari daban. Saboda ni a nawa tunanin yanzu ba mu da soja, a nawa tunanin yanzu ba mu da ɗan sanda, a nawa tunanin yanzu sai an ƙirƙiro wani abu, kuma an sake wa sojanmu wani horo na daban don gurbinsa da kimarsa da inda ake so ya zama a ce eh, lalle ga soja za su iya yin kaza tsakanin lokaci kaɗan zuwa kaɗan akan abu a riƙe, kuma an san a riƙe ba mai ƙetarawa.
Wato da Allah sauke, kaddara ma ce wata fitina ta taso da Najeriya da wata ƙasa.
Sai Allah ya sauke.
Zai wuya waɗannan dakarun namu su iya tafiya su
Ni na gaya maka, kuma ba na haufi, ba na shakkan faɗin komai a gaban kowa, ba mu da soja, ba mu da soja, ba mu da soja. Kuma akwai wani abu da na ta faɗa an tsane ni: 'ya'yan manya sai su zauna iyakacin su ofis da air condition, amma su tura yara rana. Su ba za su shiga gurin wahala ba, su ba za a kai su gurin wahala ba, kuma su ne manya. Ba hatsari irin wannan. Aikin sojan nan aiki ne na sadaukar da kai, aiki ne na yi wa ƙasa aiki, aiki ne na rashin tsoro, aiki ne na yi amfani da sani, aiki ne na nuna jagoranci dalla dalla akan sani da kishin ƙasa da kuma tausaya wa su yaran a tafi da su domin a samu sa'a riƙe ƙasa da mutuncinta da kare mutuncinta, martabata. Akwai za ka ga 'ya'yan manya ba kai saka taba su ba, sai dai ka ba su promotion ka kai su kuma inda iyayensu suke zuwa. Wannan duk hatsari ne. 'Ya'yan talakan kuma da za su iya yi, za ka gani an yarda su, ba a damu da su ba. So wannan gurbata irin wannan ita ma kanta tana kashe sojan, tana kashe police din ma.
Akwai buƙatar garan bawul kenan.
A garan bawul din ma mai zafi, kuma sai kowa ya san cewa eh, an yi fi sabilillahi, ƙasar ta fi tunanin wani. Wani zai ce na isa, saboda haka 'ya'yana duk a sa su, amma an sa su za a gani gurin azaba ba sa nan, gurin jin daɗi nan suke. Ko sun cancanci a ƙara musu girma ko ba su cancanta ba, kawai an ba su an gama, saboda su 'ya'yan manya ne. Wannan gurɓata ce mai nauyi.
Wanda ba Mustapha, kai ba bakon fadar shugaban kasa ba ne, wato inda ake kira Aso Rock ɗin nan.
Na'am.
Kaddara sai Allah ya baka wannan mulkin.
Na'am.
Me za a yi sa ran Najeriya za ta
A wallahi kowa ya shirya, komai za a yi shi daidai yadda doka ta ce, kuma tsakani da Allah. In an ji zafi, to wannan wanda duk ya ji zafi bai son Najeriya. Duk wanda ya ce maka ya yi fushi daga abin da in Allah ya ba mu mu yi, to wannan ba haufi. Ko inuwa ta ce ta saba Najeriya, ta san ta saba, za ta bi doka. Wannan ba haufi, ba wani rage wa kowa, kuma za a yi fi sabilillahi.
Akwai wani abu da ake faɗa wa marigayi shi mai gida gidan ka Janar Sani Abacha, na ga har kalanda ma aka yi lokacin aka rubuta "Sai bakka suke".
Na'am.
Me za ka ce kan wannan karin magana?
A sannan lokacin da yake mulkin yana da makiya da yawa, amma ni na san aƙidar da aka taso shine ta tallafa wa Najeriya fi sabilillahi, dan taso da ita daga komaɗar da ta shiga ciki a wannan lokacin mai nauyi. To duk lokacin da aka samu komaɗa an gyara ta zo, waɗansu ba lallai ba ne su yi hangen nesa. Amma yanzu da baya nan, sun ga abin da aka yi da gaskiya, kuma akan rashin ma kuɗi, ba ma kuɗi, amma an yi wa kowa adalci. So sukan gwada abin da ya faru a jiya da abin da suke gani yau. Wannan kowane bani adam Allah ya bashi basirar dubawa haka, sai baka nan sannan za a fahimci mai kai kuma a yabe ka.
Wato yana na tsarin aikin soja irin nasa, wai an ce shi wani irin mutum ne wanda inda ya faɗi magana kamar zanen akan dutse ne, baya canzawa. Da irin waɗannan abubuwa na duniyar tsaron nan da zai wahala a gansu inda mutane irin sa nan.
Eh, to ni a nawa tunanin abin da nake gani a yau shine akwai rainuwa, akwai son kai, akwai kuma rashin son a yi aiki, ko kuma akwai tsoro a cikin manyan soja.
Shikenan, bari mu zo kusa tambaya ta kusan ƙarshe insha Allah. Mu koma kan maganar mafarkin Annabi Dauda nan da ne wa mutane alkawarin zan ma tambaya. Shin ba mu labari a taƙaice, menene ya faru ne?
Takaice, ranar 11 ga watan Oktoba na 1999, bayan an azabtar da ni, an dawo da ni inda ake kulle ni a ƙarƙashin ƙasa wani guri a nan Abuja. Sai na dawo, wani abin al'ajab ya faru. Inda nake ɗakin ƙanƙani ne, ƙanƙani sosai. Wurin da nake samun sallah ma a gaskiya akwai wuya, saboda suna azabtar da ni, sai su ɗauki bokiti su ɗauko fato-fato na kwata, sai a lallafta, a lallafta, sai a bar mun ɗan kuri ƙanƙani inda zan iya takura ƙafa ta haka. So ko sallah da wuya, har aka ɗauke kafet na sallah na. To na zo akan kwana nake rakabuwa na tsaya. So bayan an dawo da ni da sarƙa a wuya na, a hannu da ƙafa, to sai wani abun al'ajabi wanda yake ya fi ƙarfin tunanina da hankalina, sai nake jin turare. To gurin ba fitila, kuma ƙarƙashin ƙasa ne, ko har tafin hannunka kasa haka ba za ka gani ba. To kuma wuya na a ɗaure, sarƙa a hannuna a ɗaure, an haɗa da wuya, ta hannun an haɗa da ƙafa. To ni haka suke ɗaure ni. An ce musu wai ina jingina abin goyo zan bata. To sai suka shiga azabtar da ni kamar haka. Ina haka ina jin kamar wani turare, sai na zaci bayan sun kai su azabtar da ni an kawo wani mutum wannan ɗakin ne don ya cutar da ni. Ni haka na yi zato. Ina jin turare yana zuwa, sai a hankali sai bacci ya tafi da ni. Ina tsaye akan kwana, a tsaye fa, ba wai baran ba gurin kwanta. Kawai Allah abin da ya nuna mu shine Annabi Dawud alaihi salam da takobi a hannunsa, amma cikin fushi. Sai ya ce, "Ka sani?" Kafin na ansa sai ce, "Ni ne Annabi Dawud, ni ne baban Annabi Suleiman." Ya ce da ni, sai ya riƙe kunnensa da takobi kamar zai yanke kaina cikin fushi, yana ce, "Ina maka gargaɗi, kada ka taɓa yarda ka ji tsoro, kada ka ji tsoro, kada ka ji tsoro." Ya mun faɗa. Can sai ga mota ta taho, Peugeot station wagon irin ta zamanin da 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 can, da wani direba Balarabe da wata mata Balarabiya. Sai ta zo ta fito, sai ta durƙusa haka, bata durƙusa can duka ba, da irin rabi da rabi nan, ta gaishe shi. Sai ce da ni, "Ka santa?" Nace, "Ban santa ba." Sai ce, "Matarsa ce, daga yau ita ce mamata." Na gode mata, na gaishe ta, sai muka tsaya. Wallahi wani abin alajab din shine sai daga kai sama, Masjidul Aqsa gaba ɗayansa da ginannukan da ke gefensa duk gashi nan a sama ya taso ya dawo Abuja, kuma ya rufe girman Aso Rock ɗin nan. To daga inda muke ga Abuja House a nan, ga Aso Rock, to amma ba za ka iya ganin dutsen ba. Sai ya ce da ni da ita mu bi shi mu je ɗakin Allah. To muna tafiya, daidai dab da za mu shiga kofan sai na farka. To kaga wannan na farka kenan ko? To amma sai kuma wannan turaren ina nan kuma har yanzu, amma yanzu ido na fa biyu, in taɓa jikina in tabbatar ai yanzu ba mafarki ni da turaren na yana nan. To sun azabtar da ni da safe akan cewa wane ne a cikin ma'aikatansu ya sa turare kuma ya zo nan ya ja mun fitina. To bayan kwana 4, shine on the 14, 14 ga watan Oktoba 1999, aka ɗauke mu aka kai mu Lagos da sunan za a je a kashe. To amma shi ya gargaɗe ni ba wani abu, ba wani abun da zai faru. To ganin haka, in na zauna na kalli wannan jam'iyyar da na shiga, hankalin saƙon da nake gani a ciki yana da yawa. Kaga ita a ciki wannan tambarin na tauraron Annabi Daud shine na bayan abin da ke kansa shine kala irin ta sama, mulki daga sama zuwa ga Annabi Adam alaihi salam. To kuma ka duba a tsakiyar kuma cike ita girma ne irin na mejo a ciki. To ba ni na zaɓa ba, kuma ga mu a ciki, ga hoton mejo a cikin tauraron, ga kuma shuɗi a baya, kuma ga AA AA nan kuma a Christianity Ark of Apostle, kuma ka duba shi a Musulunci Allahu Akbar AA. An kuma ka duba shi a menene mulki shine amana da adalci. To Allah ne ya yi wa kansa haka mu shiga haka, mu wanda muka tsara ma ba haka take ba.
Yawwa, to alhamdulillah. Wanda ruwa Mustapha, ƙarshe, na san tun ma da Allah ya fito da kai daga wannan hukuma da ka shiga, ka ci gaba da yawo ka zaga a ƙasa. Kai ba bakon Najeriya ba ne da sauran wasassa. Wannan ya nuna kwanan nan za a fara ganin ka kana ɗan zaga wasu sassa na ƙasar nan don ganawa da mutane kan wannan aikin na kamfen na wannan jam'iyyar kenan.
Na'am.
Wato ma'ana yanzu mutane na san watakila tun da ma wasu ne ma daga arewa maso gabas suka sai wannan fom ɗin, za a ji ka watakila a arewa maso yamma, a can kudu maso yamma, kudu maso gabas, kudu maso kudu.
Insha Allah rabbi. Na'am.
Yau to ƙarshe.
Gaba ɗaya, menene albishirinka ga waɗanda suke kallon wannan hirin, 'yan Najeriya da suke marmarin su dinga jin kana magana?
Ga dukkan 'yan Najeriya, cikin girmamawa da martabawa, na ƙara godiya da fahimta da suke nunawa daga abin da muke yi fi sabilillahi. Kuma abin da muke mu ba muna yi bane don a ce ko mun iya ko wani nuna bajinta, ba mu da shi wannan. Mu matsayinmu na 'ya'ya ne 'yan ƙasa masu neman haɗin ƙasa, masu neman zaman lafiyar ƙasa, ci gaban ƙasa da haɗin kai da na zamantakewa na ƙasa. Wannan aƙidar ita ce muke da ita a jiya, ita muke ciki a yau, ba mu fasa ba. Wannan siyasar ma da muka shiga, dalili shine mun gano cewa akwai abubuwan da za mu iya na ba da gudunmawa na gyara. Don tsakani da Allah, an ka ɗora Najeriya a skeli, to akwai abin damuwa da yawa. To waɗannan abin damuwa wanda yake ya shafi tattalin arzikin ƙasa, mutuncin ƙasa, tsaron ƙasa da zamantakewar ƙasa da gurɓatar siyasar kanta ita da kanta, da kuma wani abu na shine na ƙyalewa matalaka ya je ya ji da kansa, da abubuwa na ƙwaya da ake yake turo wa Najeriya, da abin da ake na shigo da bindigogi nan ta zama kasuwar bindigogi, kuma mutane ake kashewa, wanda ake kashewa kuma talaka ne. Kaga mutane yau sun rasa, duk inda ka bi akwai hatsari, ka bi jirgin sama, ko jirgin ƙasa, jirgin ta ka bi ta mota, duka talaka kullum a fargaba muke. Bai kamata a ce Najeriya tana wannan halin ba. Ni na san in Allah ya bamu wannan amana, na yi imani daga ilimin da Allah ya bamu ƙarami nan mu na almajirai, lalle ni na san za a ga bambanci, kuma na yi imani za a ga gyara kuma fi sabilillahi. Ba kuma zan faɗi wannan tare da alfahari cewa maganar cewa in wani mutum ya samu mulki za a ga suna cin amana, su ɗau kuɗin ƙasa ko kuma ya almubazzaranci da kuɗin ƙasa. To mu babu wannan aƙidar mu. Shi yasa akwai abin da in har Allah ya bamu za mu furta kuma za mu sa hannu a takarda. Allah ne shaida, mutane su shaida.
Gaskiya Manjo Hamza Al-Mustapha, na yi tuya na manta da albasa. Insha Allah a 2023 shugaban Muhammadu Buhari ya gama mulki kenan. Na san watakila ka gaggamu da shi a lokuta daban-daban da yake mulkin nan, ban ba zan dai sani ba. Me za ka ce akan shugaban Muhammadu Buhari?
Wato shi dai na san halayensa na da da shi na san shi da shi. To amma ka san kana kafa gwamnati, halayen duk wanda ka jawo ka haɗa su kuma kowa da nasa halin. Na san kowane minista yana rantsuwa, na san kuma duk wanda aka ba wata majalisa ko kuma wata ma'aikata daban, shi ma yana rantsuwar kare tasa. To lalle idan ka haɗa su gaba ɗaya, lalle lalle rashin sa'ar da ya shine ya samu waɗansu gurɓatattu ne sun cuce su, sun cuce shi, sun cuci kansu, sun cuci ƙasar. Wannan a zaune take, kowanne ɗan Najeriya zai iya shaidan haka.
Wato dai shi ya ɗauko tafiya mai kyau, amma watakila wazirai ne ko sahabbai ne bai na aiki ba shi da su.
A wannan kowa ya riga ya sani, kowa yaro ƙarami ya sani a Najeriya nan. Don ba magana, faɗan gaskiya ita ce gaskiya. Idan ka ɗora gwamnatin nan a skeli daga halayen mutane daga nasa, ko kuma a bi dokarsa, ko kuma a su bi amana da suka ɗauka na riƙe girman da aka ba wa kowannensu, za ka gani alamun cin amana a fili dalla-dalla a ƙasar nan. Kowa ya sani, wanda ba 'yan ƙasa ba, har Turawa, har mutanen ƙasashen Afirka za ka ga suna misalai da irinsu a Najeriya nan. To wannan irin abu mu a wurinmu shine a lokacin da an ne fa, daga lokacin da komun kusanta ka da mutum, saboda maganar rantsuwa aka yi tsakani da Allah, a yi aiki tsakani da Allah, a canja ƙasar daidai da alkawarukan da aka yi wa mutane kafin a samu mulkin. To mu a wurin mu duk wanda ya zo ya saba hakan, komun matsayinsa a ko'ina, to lalle ya san cewa ya bar wurin. In ma ba a tuhume shi ba, in ya yi wani abu daban ma, ya dawo ya mai wa mutane ko ƙasa haƙƙinta.
Wato ƙyale mutane su dinga yin abubuwa ana jin kunyar suna jawo matsala.
Matsala babba, saboda rantsuwar da kai tsakaninka da Allah ne, kuma ka ce a wannan ya maka nauyi, cewa tsakaninka da Allah da kai rantsuwar nan ga wane shi babba ne a cikin jam'iyyar, saboda haka ka gwammace shi ka tsorace shi akan ka ji tsoron wannan rantsuwa tsakaninka da Allah. Ni ban ga hakan ba. Shi yasa mutane da yawa ba su yi President Buhari adalci ba, suna nan kuma tare da shi har yanzu a gwamnatin, amma ka san sakayya ta Allah ce.
Mun Hamza Mustapha, mun gode ƙwarai da gaske, sai in Allah Samun dama inda yanzu aka shiga wayannan abubuwan, za mu sake wata tattaunawar.
Bi iznillah, na gode ƙwarai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Masu kallon wannan faifai da gani ba tambaya, yau Allah ya bamu dama muna tare da Manjo Hamza Al-Mustapha,